إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dacewa da arzikin Allah na haɗuwa a wannan masallaci, Masjidul Ikhlas, da ke nan birnin Kano Dabo, a wannan yammaci na 22 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aikin Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yinin 10 ga watan 2 na shekara ta 2026 miladiya. Muna karatu a cikin Suratun Nahl, kuma mun yi karatu zuwa aya ta 14. Yau da yardar Allah za mu karanta aya ta 15 da kuma ta 16. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana katari da dacewa da karantawa daidai da fahimta a daidai da kuma yin aiki da daidai. Wa alqa fil ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Na'am.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi ne wanda ya jefa duwatsu waɗanda su ne rawasi, ai thawabita alal ard, waɗanda suke tabbace, suka kame ƙasa, suka riƙe, suka damƙe ƙasa ta yadda ƙasa an tami da bikum ba ta tangal-tangal da ku. Wa anharan, kuma shi ne wanda ya saki koguna ya kuma kore su gare ku. Wa subulan, kuma shi ne wanda ya sanya muku hanyoyi, ya tsatsaga, ya daddatsa hanyoyi ma mutane da tauraro suke iya gane waɗansu wuraren, irin waɗanda da dare ake buƙatar gane su. Waɗannan ayoyi ci gaba ne daga inda muka tsaya na abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ke ambatawa na ni'imominsa ga bayi a cikin wannan sura. Aka ɗauki guda biyar a cikin wa huwa alladhi sakhkhara al-bahr, teku kenan, litakulu minhu lahman tariya, kifi da ake samu a cikin ruwa kenan, wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, kayan kawa da kuma ma'adinai da ake cirewa daga ƙarƙashin teku kenan, wa taral fulka mawakhira fihi, jiragen ruwa kenan da ke yawo akan ruwan, walitabtahu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, da kuma neman arziki da kai kawo da ake yi a cikin ruwa da bakin gaba. Waɗannan ni'imomi guda biyar. A yau kuma za mu ƙara ɗorawa da guda biyar ɗin a kansu cikin waɗannan ayoyi da muka karanta da yardar Allah. Ni'imomin nan waɗanda duka a zahiri suke, kowa ya san su. Ni'imar farko ita ce duwatsu da Allah ya jefa a kan ƙasa, shine wa alqafil ardi rawasi. Wato Allah Maɗaukakin sarki shi ya jefa Duwatsu akan ƙasa. Allah bai ce ja'ala ba, bai ce kuma sakhara ba kamar yadda ya yi a baya. Saboda duwatsu ba ajiye su ba, cakka su yayi, ya kafa su, ya nitsar da su a cikin ƙasa. Wa khalaqat samawati bighairi amad. Ya sanya sama bai sa mata turaku ba, bai sanya mata ginshiƙai ba, bai sanya mata filas ba. To ƙasa sai Allah ya sanya mata wato abin da zai riƙe ta don kar ta rinka jijjiga, shine Allah ya jefa waɗannan duwatsu. Sannan Allah Maɗaukakin sarki shine Allah ya sanya muku hanyoyi a bayan ƙasa, tituna, hanyoyi da ƙafa za ta iya bi, da hanyoyi da dabbobi za su bi, wanda kowa ya san hanyarsa. Ɗan adam in zai tashi daga wannan ƙauyen zuwa wannan ƙauyen, ko daga gona zuwa gona, hanya yake bi irin wanda ɗan adam ke iya takawa. Wannan subul ɗin yana daga cikin ni'imomin Allah. Dabbobi a cikin daji waɗanda suke yawo ba sa da hanyoyi, haka kawai suke tafiya ko ina. To amma ɗan adam sai Allah ya bashi wannan ni'imar. Yadda makiyaya suke da labi na shanu wa alamat. Sannan ni'ima ta huɗu ita ce da Allah ya baku alamomi, bi ma'ana al-ma'alim wal amakin, wadda da su ne mutane suke gane hanyoyi da wurare. Idan ka tashi kwatance wa mutum, in ka ce masa ka biyo hanyar kaza ka same ni, ba dole ya riske ka ba sai ka masa kwatance. Wannan kwatancen da kake ce ka bi ta wuri kaza za ka ga kaza za ka ga kaza, yana daga cikin ni'imomin Allah da ya shirya da ɗan adam. In dabbobi ne su ba sa da irin wannan kwatancen. Ɗan adam kaɗai Allah ya bashi wannan. Shine wa alamat. Duk wanda zai tashi yayi tafiya in ba ɗan adam ba, sai dai ya dumfari wurin kawai, in Allah ya sa ya dace ya je, in bai dace ba ya kauce a hanya. Amma ko abin hawa ne aka bar shi shi kadai, in ba da shiryarwar ɗan adam ba, ba zai iya gane ina zai je ba. To amma sai Allah daga ɗan adam ya hau kai sai ya shiryu ta hanyar alamat. Har Allah ya kai ɗan adam da iya yadda zai ƙirƙiri abun hawansa, sai ya saita shi ko shi bai shiga ba, saboda na'ura da Allah ya ba ɗan adam damar da zai sarrafa, sai ya sanya, sai ya sa ɗan adam ɗin ya hau abun kuma ya kai shi inda zai je. Wannan yana daga cikin alamat. Sai kuma ni'ima ta biyar ita ce wa bin najmi hum yahtadun, yadda mutane ke iya amfana da taurari wajen gane hanyoyi idan dare yayi. Waɗanda suke yin tafiye-tafiye irin na zamanin da, waɗanda a cikin dare za su iya tafiya wanda babu haske, da rana idan kana tafiya za ka ga alamat. Amma in cikin dare ne ai ba wata alama tun da ba a gani. To sai Allah ya sanya ɗan adam da basirar da zai ɗaga kai ta hanyar taurari, sai dubi tauraro kaza sai ce idan gari kaza zan je ko ƙasa kaza zan je, da wannan tauraro zan yi amfani, domin wannan tauraro yadda Allah ya ajiye shi a wurin yake, kuma da shi yake nuna alamar tafiya zuwa gari kaza. Wannan galibi da wannan ilimin waɗanda suke ɗora mutane akan tafiya cikin jiragen ruwa da jiragen sama, duk da wannan ilimin suke amfani. Shine wa bin najmi hum yahtadun. Sannan da shi kuma ake amfani wajen ilimi na astronomy, wanda ɗan adam ke bincike ta hanyar ilimin falaki domin ya gane lokaci ko ya gane abubuwan da alamomi ke nuna za a yi ruwa ko ba za a yi ba, za a yi iska ko ba za a yi ba, za a yi zafi ko za a yi sanyi. Irin wannan ilimin duka yana daga cikin wanda Allah ya ɗora mutane a kai ta hanyar wabin najmi hum yahtadun. Wannan shine wato kidaya ta ni'imomi guda biyar daga cikin waɗannan ayoyi. Allah Maɗaukakin sarki ya fara da ni'ima ta duwatsu. Waɗannan duwatsu su suka sa wannan ƙasar ta tsaya. Akwai ranar da Allah Maɗaukakin sarki waɗannan duwatsu da kake gani Allah zai kwashe kayansa. Yana kwashewa to kuma ƙasa za ta fara jijjiga. Saboda ana tumɓuke dutse daga ciki. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sun Allah. Aikin Allah ne yasa suka zauna. Allah yana cire su, an koma idza zulzilatil ardu zilzala, sai ƙasa ta fara jijjiga, shikenan. Wa akhrajatil ardu athqala, shine wal jibala arsaha. Duwatsu sai Allah ya kafa su, ba aje su kawai Allah ya yi ba. Wasu malamai suka ce wannan yana nuna sinadarin da Allah ya halicci dutse da shi ba daga abin da ya halicci ƙasa da shi ba ne.
Shi yasa Allah ce alqa fil ardi, ya jefa a ciki. Inda a ce iri ɗaya ne, da sai Allah ya tsirar da duwatsu su fito daga ƙasa ɗin. To amma bayan Allah ya gama halittar ƙasa, sai Allah ya halicci duwatsu su kuma daban, sai jefa su akan ƙasar. Da wani sinadari Allah ya halicci duwatsu? Allahu a'lam. An fahimta ko? To shine ma'anan wa alqa fil ardi rawasi. An tamida bikum, ay kai la tamida bikum, wa kai la tahtazza wa tataharraka wa tattariba bikum. Saboda idan ƙasa babu wannan dutsen, saboda ƙasa a kimiyyance tana dunkule ne da shati irin na yadda kasan kwai yake, don haka sai tana juyawa da gudu. Wannan juyawar tana zagaye rana a awa 24. Wannan aikin da take yi tana juyawa tana kaɗawa, inda ba don duwatsu da Allah ya sa ba saboda su tsaya, ai zai riƙa sa dole ta riƙa jijjiga, sai ka riƙa jin gudu. Sai Allah ya sanya duwatsu sai ya kame ƙasar, sai zama duk da ana juyawa amma baka jin juyawa, ko jiri ma baka ji, baka ma san ana juyawa ba. To wannan shine wa alqafil ardi rawasiya an tamida bikum. Duwatsu da bayani akan su mun haɗa shi da bayanin da muka yi tun wajen bayani akan wato falalar halittar ƙasa, haka ba mu buƙatar mu ƙara. Ni'imar ƙasa da Allah ya faɗa bayan halittar sama da ƙasa. Sannan sai kuma wa anharan, da koguna. Bambancin kogi da teku ai kun sani. Teku shine ruwa wanda ya mamaye duniya kuma ya zama shi ya fi ko ina ma yawa a duniya, shi ya cinye sama da kashi 70 na duniya. Sauran wurare shine inda ƙasa da duwatsu duka suke. To a cikin inda ƙasar take kuma sai Allah ya tsaga koguna, su ne waɗanda da zaga ruwa yana gudu yana tafiya daga nan zuwa je can, amma teku shi a tsaye a wuri guda yake. Shine bambancin su. Sannan kogi ba za ka kwatanta shi da teku ba wajen girma. Kogi in ka tsaya daga nan kana iya hango ƙarshen gaɓarsa, amma teku baka hangowa, sai dai kawai kaga ikon Allah. To wannan shine kogi. To Allah madaukakin sarki ce shine wanda ya tsaga saboda arzikin ku, domin idan an bar teku kadai, ba kowace ƙasa bace suke da teku. Sannan ko da a ƙasar akwai, ba kowane gari bane suke da shi, amma kusan kowane gari akwai kogi. To sai Allah ya tsatsaga ta yadda ruwan daga cikin tekun nan zai riƙa yawo, zai riƙa zagaye duniya. Duk garin da babu ruwa, sai Allah ya sa ruwa ya je har can. Kuma wannan ruwan Allah ya ajiye shi ta yadda ba sai da ruwan sama yake taruwa ba. In dai kogi ne, kogi ne yana nan, ko ana damuna ko ba a damuna yana nan. Sannan sai Allah ya sa da amfanin wannan kogi ne ya sa ƙasashen da ba a musu ruwan sama, kamar yanzu ƙasar Masar, su ba a ruwan sama. To sai Allah ya tsaga musu su ma da abin da za su ci na albarkatun ruwa sai su samu, duk da ba a musu na sama ba, amma ga na ƙasa Allah ya kwararo daga inda aka yi ya zo musu a inda suke. Shine wa anhara. To shi ma bayani akan ruwa mun yi shi a baya, bayani akan albarkatun cikin ruwa shi ma mun yi shi a baya. To sai kuma na gaba shine wasu bulan, sai bayani akan ni'imar Allah ta hanyoyi. Allah ce subul, bai ce hanya guda ɗaya ba, saboda ɗan adam yana da hanyoyi kala-kala, da hanyoyi da ɗan adam ke tafiya da ƙafa, da hanyoyin da ɗan adam ke tafiya da ƙaramar abar hawa kamar keke da babur, da hanyoyi da ɗan adam ke tafiya akan motoci, da hanyoyin da ake tafiya akan jiragen ƙasa, da hanyoyin da ake tafiya da waɗansu abubuwan hanya akan hanya kamar tram, irin wanda suke a Turai, wanda shi hanya ce bisa hanya. Duk irin waɗannan yana daga cikin abubuwan da Allah ya ce wa subula, horewa ce ta Allah. Karkace ai gwamnati ce ta yi titin. Ina fata an fahimta. Ni'imar Allah ce, kamar yadda muka faɗa ne akan ababen hawa na ƙarafa da wanda ɗan adam ke amfani da su. Akwai wani abu da ɗan adam ya ƙera wanda shi ya kawo sinadarin abu ƙerawar? Komi ɗibawa kai a ƙasa sai kai amfani da shi. Don haka idan za a yi titi, ƙasar Allah za a fasa, a ɗauki dutsen Allah a fasa, a ɗauko simintin da aka yi da dutsen Allah, sai a yi gefe a yi lambatu, a ɗebo kwaltar da aka ɗebo daga cikin Daskararre ko gurɓataccen mai a ƙarƙashin teku ko kuma a cikin ƙasar Allah. Idan aka ɗebo sai a haɗa a kwaɓa wannan da wannan da wannan, duk kayan Allah ne a shimfiɗa. Allah ne ya shirya da ɗan adam ya gane haka. Shi yasa da babu, yanzu akwai. Inda ba don Allah a allamal insana ma lam ya'lam ba, da ɗan adam bai san yadda zai yi titi ba. To wannan yana daga cikin ni'imar Allah gare ku. La'allakum tahtadun. Wannan Allah ya muku ne domin ku ku shirya. Waɗannan hanyoyin ba su da amfani ko ɗaya wa Allah, duk amfanin wa ku ne. To sai Allah ya ce wa alamat. Sannan Allah ya sanya wa ɗan adam alamomi, su ne abin da ake iya kwatance da su. Waɗannan alamat sa iya zama na zahiri wanda kowa ya sani, kamar ka ce wa mutum, in za ka zo gidana, in ka zo daidai bishiya kaza sai kai kwana, in ka zo akwai wani dutse kaza. Wannan abubuwan Allah ne ya ajiye su ai, kuma akwai manufar da ta sa Allah ya ajiye su. Kai ka ɗauka kawai an ajiye su ran batsa tsaune. Ɗaya daga cikin amfanin su shine a daidai inda ka gani nan haka Allah a ƙaddararsa ya sa dole gida kaza a daidai nan za a yi don ya zama alama da kwatance ga wasu. Kai ka ɗauka iya amfanin bishiya kaza da Allah ya tsirar da ita a nan shine ta ba da inuwa, ta ba da kaza, amma daga cikin amfaninta a wurin shine Allah ya ajiye ta a daidai nan a wuri kaza kuma bai ajiye ta ba don ta zama a bar kwatance ne ga waɗanda za su bi hanya. Shine ma'anar wa alamat. Shi yasa zaka ji wani wuri kaga an ajiye dutse sai ka rasa mai amfanin sa, a can kuma da ake buƙatar dutsen babu a tunaninka, nan ne ake da buƙatar domin dutsen ya zama wa alamat. An fahimta? To sai ni'ima ta gaba, wa bin najm, shine ni'imar Allah ta yadda ya sanya mana taurari a sama waɗanda za su riƙa zama mana ababen shiryaswa. To waɗannan ni'imomi za mu ɗauki guda biyun ƙarshe, sai zama a kansu ne za mu ɗora darasin a kai. Waɗannan guda uku na baya, da duwatsu da ruwa, wannan duka mun yi magana a kai. To amma yanzu muna buƙatar hanyoyi wannan ni'imar, tare da alamomi wannan ni'imar, tare da kuma ni'ima ta taurari. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Hanyoyi da muke gani ɗaya ne daga cikin ni'imomin Allah. Wannan sura, duk wata ni'ima da kaga Allah ya faɗa, ni'ima ce da take da muhimmanci ƙwarai da gaske ga rayuwar ɗan adam. Shi yasa kaga a cikin surar duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara gaba sai sake magana akan ni'imarsa. Ya ce kazalika yutimmu ni'matahu alaikum la'allakum tuslimun. Ya ce afa bil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Allah ya ce ni'imomin Allah da yake muku bayanin su, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Ni'imomin Allah da za ku ce za ku ta lissafin su ba za ku gama lissafin su ba. An ba ku misali ne duk waɗannan da kuka ji. To ni'imar Allah ta hanya tana daga cikin ni'imomi da Allah ke gaya mana baya so mu yi butulci a kansu. Waɗannan ni'imomi Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan kun gode wa Allah a kansu zai ƙara muku. Shi ne wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Sannan waɗannan ni'imomi Allah yana gaya mana ne don mu gode masa a kansu, kamar yadda a ayar baya wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Shi yasa Allah ce washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa Allah akan ni'imarsa in dai har kun kasance ga Allah kuke bauta. Sannan yana daga cikin ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki ga ɗan adam shine waɗannan hanyoyi ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya hore su ga ɗan adam saboda abin da muka faɗa a karatun baya na yadda Allah ya hore wa ɗan adam means of transportation. Ai wanda ɗan adam ya fi amfani da shi daga ciki duka shine hanya, shine tafiya ta hanyar ƙasa. Ɗan adam yana tafiya ta sama da jiragen sama. Ɗan adam yana tafiya ta ruwa, amma tafiyar da ɗan adam yake yi ta ƙasa shi ya fi kowanne yawa.
Don haka ni'ima ce da ɗan adam ya kamata ya fahimta kuma ya gode wa Allah akan ta. To ta yaya za mu gode wa Allah akan ni'imar hanya? Mun ɗora wannan karatun akan haƙƙoƙin hanya da zai nuna godiya ga Allah da ya ni'imta bawa da su ta fuska guda uku. Haƙƙoƙin da Allah ya ɗora akan shugabanni, haƙƙoƙin da Allah ya ɗora akan talakawa tsakaninsu da gwamnati akan hanyoyi, da kuma haƙƙoƙin da Allah ya ɗora wa al'ummar ƙasa a tsakankaninsu da juna. Duk waɗannan don su nuna mana yadda ake gode wa Allah ne akan ni'imar hanya. Shi yasa zan ɗora mu akan wannan darasin. Asali addinin Musulunci, Allah ya shar'anta shi ne gare mu domin ya kiyaye mana abubuwa guda biyar. Waɗannan abubuwa guda biyar shine don Allah ya kiyaye mana addininmu, don Allah ya kiyaye mana rayukanmu da lafiyarmu, don Allah ya kiyaye mana hankalinmu, don Allah ya kiyaye mana dukiyoyinmu, sannan don Allah ya kiyaye mana mutuncinmu. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne manufofin shari'ar Musulunci. To a cikin kula da hanyoyi da gode wa Allah akan ni'imar hanya, manufofi guda uku dukkansu suna aiki ga ɗan adam daga cikin manufofin Musulunci guda biyar. Manufar Musulunci ta kiyaye rayuka, dole ne a cikin godiya ga Allah bisa ni'imar hanya, mu gode wa Allah ta hanyar kiyaye rayukan junanmu. Wannan wajibi ne akan gwamnati da hukumomi, wajibi ne akan talakawa, sannan wajibi ne kuma akan mutane su a tsakankaninsu da juna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq." Kada ku kashe ran da Allah ya haramta sai da haƙƙi. A wannan duniyar yanzu, yadda mutane suke kashe junansu ta hanyar wannan ni'ima da ya kamata ta zama abin da za a gode wa Allah ne, amma sai zama kowa yana jin tsoron ni'ima. In ka zo hawa hanya kana tsoro, idan ka zo hawa abin hawa kana tsoro, sai yadda Allah yi da kai. Ko da kai kana da hankali da za ka kiyaye, ba kai kaɗai ne ke hawa hanyar ba. Marasa hankali sun fi yawa sama da masu hankali cikin masu amfani da hanyar. Kai baka isa ka zauna a gida ba, saboda wa subulan la'allakum tahtadun, dole ka hau hanya. In ka hau kuma ga bukatar ka a can gaba, ga wani kuma yana bin ka da ko kai ka tsira shi ya mutu, ko kai ka mutu shi ya tsira, ko duka ku mutu a hanya. Wannan yana daga cikin da mutane ba su gane yadda za su gode wa Allah akan ni'imar da ya ba su ta hanya. Sai zama yanzu a bincike na alƙaluman World Health Organization shine ɗaya daga cikin abin da ya fi komi kashe ɗan adam a duniya shine ababen hawan da ɗan adam ke hawa akan tituna. Idan ka cire cututtuka irin waɗanda suke kama ɗan adam na annoba, idan ka cire yaƙe-yaƙe da ake yi a ƙasashe da inda ba a da zaman lafiya, to sai ka kawo haɗuran mota shine na uku da ya fi kwashe mutane daga duniya su koma lahira. Yanzu da haka za mu gode wa Allah akan ni'imar hanyoyi? Idan kana tafiya a hanya, sai kai sanadiyar mutuwar wani. Idan musulmi ne, kai sanadiyarsa kuma ya mutu, kuma ta hanyar gangancinka ne, to fa ba sai ka ɗauki wuƙa ka caka masa a ciki, ko ka ɗauki bindiga ka harbe shi, ko ka sa masa guba ya mutu ba. A'a, duk wanda ya tuƙin ganganci har wani ya mutu, ya faɗa ciki wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima.
Wannan dalilin da yasa a ƙasashe da suke da dokoki waɗanda suke da kan gado, idan mutum ya yi dangerous ko reckless driving sai ya kashe wani, to kashe shi ake yi. Ba maganar a ce biya diya. In dai ka zo ka samu danja ta tsaya, sai ka haura ka shiga, sai ka kashe mutum, to kawai kashe ka ake yi. Wannan yana ɗaya daga cikin dokoki a Saudi Arabia a yanzu. Wannan duka saboda a gode wa Allah ne akan ni'ima, saboda in ba a riƙe hannun irin waɗannan ba, idan yanzu shi ba a kashe shi yau ba, saboda kun ga ya tsira, shi bai kashe ba, to gobe zai kashe mutum 100 kuwa. Shi yasa in yayi irin wannan abun har ya je ya kashe wani, to dole a kashe shi, domin aka bar shi yau ya kashe mutum ɗaya kuma ya kwana lafiya, to gobe ba ɗaya kaɗai zai kashe ba. Menene bambancin sa da wanda ya ɗauki bindiga ya harbe wani? Duka ba ɗaya ba ne. Duk mutumin da aka kashe, an kashe shi ne ba tare da haƙƙinsa ba. Wannan shi da aka buge yana tsallaka titi, ko wanda aka buge yana nasa abun hawan, shi ya ci wani abu ne na haƙƙi da zai sa a kashe shi? Haka duka hukuncin su ɗaya ne. Idan ba musulmi ka kashe ba, sai ka kashe Kirista ko ka kashe Bayahude, in dai kuna ƙarƙashin ƙasa ɗaya ne kuma yana matsayin wanda ake kira al-mu'ahad, kafirin amana, shi ne wanda kuke zaune ƙarƙashin ƙasa ɗaya da dokoki ɗaya irin Kiristoci a nan Najeriya. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qatala mu'ahadan lam yajid lam yara ra'ihatal janna. Duk wanda ya kashe kafirin amana, ko kamshin aljanna ba zai ji ba. Sai ƙara bayani ya ce, wa inna riha la yujadu min masirati 40 ama. Kuma ana jin kamshi, ana fara jin kamshin aljanna ne tun tsakaninka da zuwa aljanna sura tafiyar shekara 40. Don haka ko kamshin ba za ka ji ba, ya nuna cewa nisa da ke tsakanin wanda ya sanadiyar mutuwar wanda ba musulmi ba, tsakaninsa da aljanna sama da nisan tafiya shekara 40 ne. Saboda kar ka ɗauka arha ce ka kashe wanda ba musulmi ba, a'a, har wanda ba musulmi ba a kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko hadisi Imam Bukhari ya rawaito. Shi yasa a fatawa mafi rinjaye, wanda ya kashe Kirista ko wanda ba musulmi ba da kuskure, to shi ma sai ya yi kafara. Kuna fahimta da kyau? Kuma sai ya biya diya, kai dai diyar rabin diyar musulmi ne, amma sai ya yi kafara. Saboda Allah madaukakin sarki ce, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Haka shi ma duk ɗaya da hukuncin sa ɗaya da musulmi ne, sai an biya diya kuma sai an yi kafara. Jama'a na fahimtar wannan? Sannan daga ciki shine musulunci yana kare wa mutane dukiyoyinsu. Ɗaya daga cikin hanyar kare wa mutane dukiyoyi shine waɗannan ababen hawan duka da dukiya aka saye su. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya haramta muku abubuwa guda uku: qila wa qal wa ida'at al-mal wa kasrat as-su'al. Allah ya haramta muku yaɗa jita-jita, Allah ya haramta muku barnar dukiya, Allah ya haramta muku kuma yawan yin tambaya marar amfani. Sannan waɗannan dukiyoyin da za ka yi sanadiyar a ɓata ta wani, kai a ɓata taka, barna ce a bayan ƙasa. Allah ko ya ce wala tabghi fasada fil ard, kar ka jawo barna a bayan ƙasa, inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah baya son mabarnata. Sannan abu na uku shine kiyaye wa mutane mutuncinsu. Mutane idan suka hau abun hawa, wani za ka yi tsammani kwata-kwata bai ma san akwai wani abu shi mutunci ba. In yana kan abun hawa, daga wani ya ɗan ratse zai danna masa ashar, daga wani ya gitta ta nan zai tura ashar, daga wani ya ɗan tsaya a hanya motarsa ta ɓaci zai faɗi bakar magana, sai ya zo ya ga mutum kuma sai ya zo ya ci kunya ya ga wane ne a ciki. Alhali Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaum, kar ku riƙa yi wa juna isgili, kada wani ya yi wa wani, tayi wanda kake wa isgili da ya fi ka daraja da mutunci. Sana ce wala talmizu anfusakum bil alqab wala talmizu Anfusakum wala tanabazu bil alqab. Kar ku rinka zagin juna, ku rinka aibata juna. Duk yana cikin abin da ake akan tituna. Wala tanabazu bil alqab. Kar ku rinka kira wa mutane da lakabin jaki kawai, wawa, kaga dolo, kaga wace ce. Haka mutum yake faɗa ba. Daga wani ya zo ya gitta ya wuce shi, ko wani ya yi masa hon, ko kuma wani ɗan kuskure ya yi, shikenan. Kai ka ce shi bai taɓa yin kuskure ba. Ko ba daidai mutum ya maka ba, ba sai ka zage shi kafin ka wuce ba. Yanzu kai baka da abin da zai sa ka wuce sai ka yi ashar. Allah ya kiyaye. Sai kuma kiyaye mutane hankalinsu. Shi yasa dokoki dole su zama sun tsananta akan mutane da suke shan ababen maye kafin su ja, kafin su tuka abun hawa. Da a ce za a samu haɗin kai tsakanin shugabanni na tashoshi da su da hukumomi na gwamnati da su da al'ummar gari akan cewa a rinka tantance duk direban da zai ɗauki mutane a mota ko bas ko taxi, sai an tantance cewa mai hankali ne, ba ɗan shaye-shaye ba, da za a kare rayukan mutane da yawa. Amma galibin direbobin mutane ‘yan ƙwaya ne. Galibin mutane direbobin su ‘yan ƙwaya ne. Amma mutum haka zai zo ya hau, kai ka ja doguwar addu'ar ka, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin, ashe direban ka ɗan ƙwaya ne. Ta yaya wannan addu'a za ta karɓu? Allah ya kiyaye. Don haka a cikin maganar ni'imar hanya akwai haƙoƙi. Haƙƙi na farko shine haƙƙin da ke kan hukumomi. Haƙƙi ne da Allah ya ɗora wa duk wanda yake kan gwamnati kuma ya zama zai biyo ta hanyarsa, samarwa da mutane lafiyayyun hanyoyi waɗanda suka dace da zamani da kuma ƙarfin tattalin arzikin ƙasar ko jihar ko yankin. Wannan yana ɗaya daga cikin wajibai da dole Allah sai ya yi tambaya a kansu. Duk mutumin da ya hau gwamnati, da duk mutumin da a cikin aikace-aikacen gwamnati akwai maganar gyaran hanya ko samar da su ko faɗaɗa su ko kuma mai da su daidai da irin yadda ya dace da mutane da yawansu, sai bai yi ba, wallahi sai ya amsa tambaya a gaban Allah akan duk ran da ya mutu ko mutumin da ya yi rauni ko dukiyar da aka yi asara. Amana ce ai, shugabanci amana ce. Shi yasa wato Allah Maɗaukakin sarki ya bambanta mu da dabbobi, ya ce, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Saboda Allah yana so ne mu mu bunƙasa ƙasa, mu kawo abubuwan ci gaba. Mala'iku suka ce wa Allah, "Me yasa ba za a ba mu ƙasa ba aka ba wa ɗan adam?" Sai Allah ya ce, "Inni a'lamu ma la ta'lamu." Na san abin da ku ba ku sani ba. Sai Allah ya ce wa ɗan adam, "Huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha." Kun ga ƙasar nan, ku da ita aka halicce ku, ta ku ce. Mala'iku ƙasa ba tasu bace, don ba da ƙasa aka halicce su ba. Sai Allah ya ce, "To ku zo ku rayu a ban ƙasa, ku haɓaka ta." Allah yana so ya ga ana kawo ci gaba a bayan ƙasa, ta yadda idan al'umman baya suka taso za su ga an fi ci gaba sama da na baya, saboda Allah haka ya sa sunnarsa kauniya, ɗan adam ya gyara duniyar nan ta yi daidai da yadda ɗan adam zai ji daɗin rayuwa a cikinta. Saboda haka samar da hanyoyi yana ɗaya daga cikin manufofin da Allah ya ba ɗan adam duniya. In ba za ku gyara wa kanku hanyar da za ku bi ba, me yasa ba a kawo mala'iku wanda ba sa buƙatar hanyoyi ba? Me yasa ba a ba wa aljanu da suke tashi daga nan su tsalle kawai su je can ba? Ku aka ba ku ƙasa, ai Allah ya ba ku ne, ista'marakum fiha. Allah ya ɗora muku amanar kawo ci gaba. Ɗaya daga cikin abin da za ku bunƙasa ƙasa shine ku samar da hanyoyi ga ɗan adam. Saboda haka haƙƙi ne wannan akan hukumomi. Shi yasa Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, tun a zamaninsa ba, lokacin da ba mota ba babur, kuma in ka hau raƙuminka kawai sai ya ratsa da kai ta ko ta ina. Amma Umar ya sa aka yi tituna a tsakanin ƙasashe. Idan akwai wani abun da ya tare hanya sai ya sa a sare. Idan akwai wani abun da zai kawo cikas a hanya ya sa a cire, saboda in ka kama hanya ka tafi cikin aminci kuma ka tafi cikin sauƙi da daɗin rai. Abun hawan fa jaki ne fa da raƙumi da doki. Shi ya ce maka zai wahala ne idan wuri akwai ciyayi, amma ya ce a gyara wa mutane. Aka ce har titi kake sa a gyara? Ibnu Abi Shayba ne ya rawaito da waɗansu wanda ya kai darajar hasan da gairi, Cewa Umar ɗan Khattab yake cewa, ni fa ina jin tsoron a ce a ɗora wa jaki kaya a wani wuri ya je ci tuntuɓe ya yi ɓari. Ina tunanin idan ko da a nisar kilomita dubu nawa ne, kar Allah ya tada ni ya ce, me yasa ka bari jaki kaza? Ni ba ban sani ba, jaki kaza ya faɗi ya tuntuɓe. Ya ce ina tunanin ta yiwu Allah ya kama ni ya tambaye ni. Don Allah, kai mota nawa, babur nawa, keke nawa, kai ɗan adam guda nawa aka yi asara a zamaninka, a mulkinka, a ƙarƙashin kulawarka da sa idonka? Za ka amsa tambaya yau mai hukumun nasu da rabbil alamin. Haƙƙi na biyu akan hukumomi shine idan hukuma ta zo gina hanya, galibi talakawa don amfanin su ake yi, amma yana jawo kuma asara ma wani talaka. Hanya haƙƙi ne da hukuma za ta yi, haƙƙi ne kai kuma talaka ka ba da hukuma haɗin kai. Idan hanya ta bi ta hanyar gidanka, dole ka haƙura. Idan hanya ta bi ta gonarka, dole ka haƙura. To amma haƙƙi ne akan hukuma, dole ta biya ka diyya. Ina fata ana fahimta. Duk gwamna ko shugaban ƙasa ko wani da yake ƙarƙashinsu da ta hanyar ofishinsa aka cuci wani ta hanyar gidansa ko shagonsa ko gonarsa aka rusa saboda a faɗaɗa hanya ko don a yi ta, sai aka ci kuɗin ba a bashi compensation ba, ko aka bashi ba na adalci da ya dace da wurin ba, kuma ba a bashi mafita ina zai koma ba, wallahi sai Allah ya kama ka, kuma sai Allah ya yi tambaya. Saboda Allah baya zalunci. Kuma duk mutumin da ka danne haƙƙinsa akan wani abu, to Allah ya ce yana nan a madakata yana jiran ku da kai da shi za ku so. Inna rabbaka labil mirsad. Kuma Allah ya ce duk mutum wane da wane da wane da aka ci haƙƙinsu ba a biya ɗin nan ba, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ka ɗauka Allah ya rafkana ko ya manta. A'a, inna ma yu'akhiruhum, Allah yana jinkirtawa ne li yawmin, akwai wata rana da sai an je a nan ne za a baje kolin su, tashkhasu fihi al-absar, ranan da ido zai rena fata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan filin wani na gona ko na gida ko kowane abu na feginsa, na haƙƙinsa, na kasuwarsa, sai ka ci masa shibir, shine taki ɗaya wanda bai wuce kamo iya nan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama daga nan ƙasa har zuwa ƙarƙashin ƙasa ta bakwai za a ci gaba da haƙawa, sai an tara ƙasar gaba ɗaya sai a ɗora maka, sai ka zo da shi ranar kiyama. Wannan hadisi ne ingantacce cikin Bukhari da Muslim daga Sa'id ibn Zaid. Yana daga cikin haƙƙi kuma da Allah ya ɗora wa hukumomi shine bayan an yi titin, to a tabbatar da cewa an samar da aminci akan titin. Wajibi ne da Allah ya ɗora wa hukumomi shine samar da security akan tituna. Ba aikin talakawa ba ne su sama wa kansu tsaro. Wannan Allah ya ɗora wa hukumomi ne. Duk yadda kuka yi taro, kuka haɗa kai, kuka taimaki juna akan ku samar da tsaro, ba za ku iya ba idan ba gwamnati ce ta samar da tsaro ba. Shi yasa a ko ina a duniya asalin tsaro akan hukuma yake. In ka ga an ce ku tashi ku yi kaza, ku kare kanku, ku yi waye, to wannan gwamnati ta gaza ne ko a ina ne. Amma aikin tsaro ba na ɗan adam ba ne a matsayinsa na talaka, aikin tsaro na hukuma ne. Wannan dalilin yasa Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa hukumomi a ɗora haƙƙin haddi na kisa ga duk wanda ya yi fashi da makami a kan titi. Ai, saboda Allah ya tsare tituna ne. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasula wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu. Allah ce waɗanda suke tsare mutane akan titi su kashe su, su kwashe dukiyoyinsu, su yi kidnapping ɗinsu, su razanar da mutane su daina cin wannan ni'imar ta wasu bulan la'allahum tahtadun, su samu ni'imar da za su tashi daga nan su je can su ci wannan ni'imar ta Allah, su kuma suna hanawa. Allah ya ce sakamakon su shine a kakkashe su, aw yusallabu, ko a tsitsire su, a gicciye su kenan, aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf, Ko a rinka datse musu hannaye da ƙafafu, aw yunfaw min al-ard, ko a kore su, a je a ɗaure su, a musu ɗaurin rai da rai, kar a sake ganin su. Kowa a lura da gwargwadon gudumawarsa mummuna wajen aikata laifin. Wanda ya yi kisa ya kwashe kayan mutane, a tsire shi bayan an kashe shi, saboda kowa ya gan shi a tsire, sai ya bushe a waje kafin daga baya a jefar da gawarsa. Wanda kuma ya kashe mutane amma bai kwashi kaya ba, shi kuma a kakkashe su. Waɗanda suka kwashi kayan mutane ba su yi kisa ba, a yanke musu hannaye da ƙafafu. Waɗanda suka tsaya a kan titi suka razanar da mutane, daga baya aka kore su, aka kamo su, ba su yi kisan ba, kuma ba su yi fashin ba, ba su kwashe kaya ba, su kuma waɗannan a musu ɗaure rai. Allah ce wa subulan, na sanya hanyoyi, la'allakum tahtadun, ku bi don ku samu inda za ku je ku shirya. Ta ina mutane za su shiryu idan babu aminci? Shi yasa malamai da yawa cikin magabata suka ce asalin babban ma aiki a babban ni'imar Allah akan ɗan adam shine fa zaman lafiya a gangan jikinsa da zaman lafiya a cikin garinsu da hanyarsa. Idan ba wannan, duk wata ni'ima da gani mun karanta nan ba za ta yi amfani ba. Ta ina za ka ci amfanin ni'ima bayan kana zaune a gida kana tsoron fita? Allah ya sa mu dace. Sannan kuma sai haƙƙin da Allah ya ɗora akan hukuma na tabbatar da yin aiki da doka da kuma zartar da hukunce-hukunce na waɗanda suka aikata traffic offenses. Duk mutanen da suke aikata laifuffuka, wanda za a ci tararsa, wanda za a ɗaure shi, wanda za a yi masa haddi, dole ne dai a tabbatar da ana yin aiki da doka. Amma in aka bari haka, haka mutane za su zauna sakaka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan." Ba wani mutumin da Allah zai bashi kiwon waɗansu mutanen, ya mutu yawma ya mutu, shi kuma ranar mutuwarsa ta zo masa, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, shi kuma ya cuci al'ummarsa, bai tsayar da dokar Allah ta yadda za a tabbatar da adalci a tsakaninsu ba, illa harrama Allahu alaihi aljanna, face Allah sai ya haramta masa aljannarsa. Aljanna ta waye? In Allah ya ce na haramta maka, akwai wanda ya sai ya halatta maka? Waɗannan dukansu haƙoƙi ne guda huɗu da Allah ya ɗora akan hukumomi. Sai haƙƙi guda biyu da Allah ya ɗora akan talakawa. Haƙƙi na farko shine ku yi biyayya akan dokokin da aka sa na hanya. Ku yi biyayya akan tsare-tsare da hukuma take sawa domin a zauna lafiya. Waɗannan dokokin biyayya akan su biyayya wa Allah ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man yuti'il amira faqad ata'ani." Duk wanda yayi biyayya wa shugaba ya mun biyayya ne. In ka saba masa, manzon Allah ka saba. Ya ce, "Wa man asani, ay wa man asa al-amira faqad asani." Duk wanda ya saba wa shugaba ya saba mun. Wanda ya saba mun kuma ya saba wa Allah ne. Saboda dokoki idan ba wai na zalunci ba ne, wajibi ne ba a bi su. Don haka kai a matsayinka na musulmi, idan ka ga doka ta hanya ta ce kar a yi kaza, to ka riƙa tuno manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin, kar ka riƙa tuno gwamnatin ku. Don manzon Allah ce in ka bi ka bi manzon Allah ne, in ka saba ka saba wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan duk don amfanin kanku ne. Jama'a an fahimta? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce, ya wanda suka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabannin ku. Ai shugabannin a irin wannan wurin ne ake bi. Sannan sai kuma haƙƙi na biyu da Allah ya ɗora wa su talakawa shine su ba wa gwamnati haɗin kai da goyon baya akan zartar da tabbatar da irin waɗannan hukunce-hukunce. Kai Allah ya ce ka yi biyayya, sannan ita kuma dokokinta sai Allah maɗaukakin sarki ya ɗora maka, kai kuma ka taimaka mata, don baka taimaka ba zai yi ba. Idan mutanen gari aka zo za a yi hanya, sai suka taru suna ta rayuwa, su ba za a musu hanya ta nan ba. An fahimta? Ko kai ba za a taɓa rusa wurinka ba. Akwai abin da zai zama na maslaha ta kowa da kowa ne, dole kai ka hakura. An fahimta? So waɗannan abubuwa guda biyu su ne haƙƙi akan talaka. Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki da su. To za ku yi haƙuri, dole mu ɗan wuce lokaci saboda akwai waɗansu, akwai ɓangare na ƙarshe, shine abin da Allah ya ɗora wa talakawa a tsakaninsu da junansu. Saboda in ana Galibin mutane wani yana so ya ji ana ta faɗan na gwamnati, amma ba ya so ya ji an faɗi nasa. Wallahi sai mun faɗa. Ku talakawa kuna saɓa wa dokokin Allah ta hanyar karya dokokin hanyoyi da kuma jawo abubuwan da suke kawo haɗura. A cikin abin da ni a bincike na na tara a yau guda 20, kowane ɗaya daga cikinsu yana jawo barna akan titi, kuma yana nuna rashin godiyar Allah akan ni'imarsa ta wa subulan la'allakum tahtadun. Kafin mu faɗi wannan, alƙaluma na Federal Road Safety Commission, Federal Road Safety Corps, sun tabbatar da cewa cikin kowace shekara ana samun haɗarurruka da suke tsakanin 9,000 zuwa 10,000 a titunan Najeriya. A cikin waɗannan haɗarurruka ana samun mutum 5,000 zuwa 6,000 suna mutuwa a kowace shekara. Ana samun mutum 39,000 zuwa sama suna yin raunuka a cikin kowace shekara. Kuma an ce a rahoton da shugaban hukumar Federal Road Safety Corps ya bayar na haɗarurrukan da aka yi a 2025 ɗin nan da ya wuce, ya ce a Najeriya kaf inda aka fi mutuwa ta dalilin haɗaruran mota da ababen hawa shine hanyar Kaduna, Zaria, Kano, Katsina. Kun ga har da mu a ciki. Shine hanyar Abuja, Zuba, Lokoja. Shine hanyar Jos, Bauchi, Gombe. Shikenan mun shiga. Kaga wannan akwai sakaci na mummunar tuki a wurin mutane da rashin ka'ida. Sannan duk waɗannan hanyoyi kuma suna cikin hanyoyin da suka fi zama munanan hanyoyi da gwamnati ita kuma ta ƙi ta gyara. Saboda duk wanda yake cikin gwamnati kuma yake da alaƙa da abin da ya shafi gyaran waɗannan hanyoyi bai yi ba, ya yi lissafin dukkan waɗanda suka mutu da aka faɗa a kowace shekara, mutum 5,000 zuwa 6,000 ɗin nan a kowace shekara, tun daga lokacin da yake kan gwamnati har zuwa yau. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai tambaya a wurin Allah akan dukkan mutanen da suka mutu. Sai dai in wurin ya ba haƙƙinka ba ne, ko kuma wurin bai shafe ka ba. Amma billahi allazi in ya shafe ka, kana sama ko kana ƙasa, sai Allah ya tado magana, kuma sai Allah ya sa an kira ka, kuma sai ka yi bayani akan duk waɗanda suka mutu da waɗanda suka yi raunuka, banda asarar ababen hawa da aka yi. Kaga ai magana babba ce. Menene kuke yi a hanya? Na farko, dangerous driving ko reckless driving, wanda ake ce masa al-qiyadatul khatira. Wannan kuma kusan kowane irin class ɗin mutane suna yi. Abin da zai fi baka mamaki shine waɗanda ya wajaba su tabbatar da doka da oda sun fi kowa yin haka. Idan motar ɗan sanda ko motar wacece ta zo, ko an ɗauko kuɗin banza, sai a wannan kuɗin da aka ɗauko ɗin na wani banki a can ya fi rayukan duk da suke hanya, za a iya banke su. Ɗan sanda don za su je aikinsu akan wani abu da bai taka kara karya, za su iya buge kowa. Sojoji kan ma su ka a haddith wala haraj, su ba a shiga musu hanya. Duk mutumin da ka gani akan titi, wallahi yana da haƙƙi, citizen ne. Ba kuma wani mutum da ya fi wani. Saboda an ɗauko wani a ta bubbuge waɗansu, shi wani shi wane ne? Shi ba ɗan Najeriya ba? Shi wani akan ransa in aka buge wani, billahi lazi sai Allah ya yi tambaya. To haka kuma su ma talakawa su ma suna yi. Su suna buge ku kuma kuna buge junanku. Na biyu shine mutane ba su damu da gyaran ababen hawa ba. Ba ruwan mutum da ya tsaya ya dubi taya, ya dubi iska, ya dubi wacece, ya dubi kawai in dai har za ta yi tafiya, alhamdulillah, shi kenan. Duk wanda ya bar abun hawansa, shi yasa idan mutum ya ce maka ya yi hatsari a hanya, kafin ka ɗora masa kafara, Sai ka yi bincike akan waɗannan abun duka. To ɗaya daga ciki shine duk wanda ya hau abun hawan da wannan ba roadworthy ba ne, sai mutum ya hau ya je ya jawo hatsari, sai Allah ya kama shi. Saboda ka tuna da mas'uliyar waɗansu, wani lokaci da wani abun hawa gara ka taka da ƙafa ko ka bi ta lungu ka ratse, amma kar ka hau kan titi da shi. Saboda kai ba za a buge ka ba, amma ka san za ka buge wani. Akwai wanda yake da abun hawan da in ya buge ka za ka ji zafi, in ka buge shi ma kai za ka ji zafi. Kuma ba iya abin da ya iya ba, ya goge ka kawai zai ce maka ya haƙuri, ya haƙuri, kai ba ka da haƙuri ne, kai baka san shikenan. Abu na uku shine sanya abubuwan da za su cutar a kan hanya. Mutum ya bar abu ko mutum ya jefa wani abin da zai iya cutarwa wanda sai an zo ana ta kakkaucewa, ana ta ratsewa. Wannan duka yana daga cikin abin da yake cutarwa a kan hanya. Ko sanya ƙazanta ko fitsari, ko ma kaga wani ya zo bakin titi yana ba haya, duk wanda yana daga cikin cutarwa akan hanya, yana daga cikin haƙƙin hanya tsaftace shi. Na huɗu shine satar hanya. Yawa, satar hanya, bin one way. Na biyar, at-tafhir, shine aloba. Shine irin yadda wasu na zo kan hanya wanda yayi suna irin wasan nan wanda ya je abubuwa masu haɗari sosai, kuma sai zo kan titin mutane. In za ku yi irin wannan, ku je filin ƙwallo, ku je ku kashe kanku da kanku. Amma in ka zo kai akan titin mutane, idan kai ka mutu sai Allah ya kama ka, me yasa ka kashe ka? Idan kuma ka buge wani, Allah sai ya tambaye ka me yasa ka kashe shi. Na shida shine yadda ake a cikin tashoshi da sauransu, yadda ake cakuduwa da rashin kiyaye addini da mutunci na maza da mata, ko a cibga mutane a ɗora ɗaya bisa ɗaya, kaga kuma har da mata a ciki da sauransu, da kuma overload. Duk wanda yana daga cikin abin da ake na mukhalafat wanda ke jawo haɗarurruka. Na bakwai shine abin da muka faɗa, zage-zage da batsa da waye, duk wanda ya je tasha, shi yasa ma za ka ji an ce wane yana ashar kamar Allah ya kyauta. Yana daga ciki shine akan tituna a ta barin mutane ɗan zaune gari banza da area boys su zo suna zama akan titi, wanda ƙarshe su suke wa mutane sata da fashe, kuma su suke kawo matsaloli da yawa na tarbiyyar mutane. Duk yana daga cikin wajibi akan hukumomi da kuma kar su rinka barin kowa ya tsaya akan hanya in ba akwai abin da zai yi ba. Na tara shine abin da ake ce hit and run, sadm wa hurub, shine ka daki abun hawan wani, ka yaɗe kuma sai ka gudu. Ya zo ya goga maka abun hawa, kafin ka zo ya tsere abin shi. Kai da kanka za ka kawo kanka gaban Allah. Shi bai ma san waye ba, Allah ne zai ce ma wane da ya buge maka mota, kai kuma ka zo kai bayani. Na 10 shine masu tafiyar ƙafa su tsallaka titi ba tare da bin doka ba. In ka je ta hanyar ganganci ka sa aka buge ka, Allah zai tambaye ka me yasa ka je aka kashe ka. Tsallaka titi ba tare da bin ka'ida ba. Na 11 shine kai kuma ka ƙi bawa mai tsallakawa da ƙafa dama. Ka san muna da wannan al'adar, duk wanda zai wuce ga mutum yana ture shi kar ya wuce. Har ya kamata in ka ga mutum zai wuce da kafa, tun da kai Allah ya baka ni'imar ka hau kan abun hawa, shi da kafa zai je, ka ɗan rage, ka nuna wa na kusa da kai ma su rage, a bar mutane su wuce. Amma rashin hakurin mutane ya yi yawa da ba yana rashin haƙuri wa ɗan uwansa mai mota ba ne ba, mai kafa ma ya kasa masa haƙuri. Sai ƙwallo ne mutum zai wuce, kai kuma ka wuce. Mukhalafa ta 12 ita ce danna horn ba tare da ka'ida ba. Pi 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 ko ina in ka je. Wani ma babur yake da shi, amma sai sa horn ɗin mota yana dannawa, sai ka ga mutum ya razana. Duk wanda ka danna horn ɗinka sai ya razana, ya ɗauka mota ce, ya faɗi ya mutu, sai Allah ya kama ka, kai ka kashe shi. Yana ko kuma ka danna horn, mutum yana gabanka sai ya razana, wannan razana ta sa ya je ya hatsari, kai kana daga ciki.
Mukhalafa ta 13 shine wrong parking. Mutum ya parking inda ya ga dama, ba ruwansa da nan hanya ce, nan ina ne, nan inda za a fito ne, ya yi parking, kuma ya zo ya buɗe ƙofa inda ya ga dama. Duk wannan shi ma in ya jawo haɗari sai an kama, kuma a shari'ar musulunci kuma ne ya zo ya hatsari da wannan abun, kai za a kama, duk da ba kai ka buge shi ba, shi ya zo ya bugi kansa, amma kai ka ajiye a inda dole sai ya bugi kansa, don haka kai za ka yi kafara kuma da diya. Na 14 shine tare hanya domin buƙatar ka kai, ba don buƙatar al'umma ba. Wannan hanyar ta kowa da kowa ce. Allah ce wa subulan la'allakum, dukkan ku ku yi tarayya a kai tahtadun. Kai kuma sai ka zo ka tsare hanya, sai ka yi wani abu na buƙatar ka kai kanka. Na 15 shine tsare hanya domin wata hidima ta addini. Yawwa, nan ku ji da kyau. Za a yi sallar juma'a, wannan sallar juma'an ta masallacin ku ne ku kaɗai, kuma ta ku musulmi ne ku kaɗai. Waɗansu ba sa da wani masallaci ne? Suna da shi. Kowa ne musulmi? Wannan titin na musulmi ne kaɗai? To wanda ba musulmi ma yana da hanya, yana da haƙƙi akan titi. Haka ba daidai ba ne ku tare hanya don za ku yi sallah, ya zama wanda ba musulmi ba shi kuma yana so ya tafi harkarsa, kuma ya zo ya ku hana shi tafiya harkarsa. Allah ce wa subulan la'allakum tahtadun. Waɗannan ni'imomi da Allah yake faɗa, yana faɗa wa musulmi ne kaɗai ko ɗan adam gaba ɗaya? Don haka har kowane ɗan adam ya shiga cikin wannan ni'ima. Ba daidai ba ne saboda bikin ka kai, ko za ka yi wata hidimarka, ko na addini ko ba na addini ba, ka zo ka sa tamfol ka tare hanya, ka ce kowa ba zai wuce ba sai ka gama hidimarka. Wannan titin naka ne, in kana son wancan ka je filin da ba na kowa ba, ko ka je cikin gidanka ka yi. Jama'a, mun fahimci wannan? Abu na gaba shine barace-barace akan hanya. Barace-barace akan hanya. Duk inda ka tsaya ka rinka gani ƙanana da manya da mata da maza da wacece da wacece. Wannan dukan sa haramun ne a musulunci. Bara ba ta halatta sai ga mutum uku kaɗai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce duk wanda ya zama na huɗu daga cikin su ko zuwa sama, ya ce fa inna ma huwa suhtun ta'kuluhu suhtan. In ka ci, ka ci haram ne, kuma da haram ka gina jikinka. Duk wanda yake bara ko yake roƙo bai faɗa cikin waɗannan mutum uku ba. Mutum na farko shine tsananin talauci ya sa bai da abin da zai ci, sai nemi abin da zai ci, yana samu sai ya dakatar, sai je nemi sana'a don gobe kar ya sake. Mutum na biyu shine mutumin da yana da arziki amma sai karaya ta same shi, sai roƙi ɗan uwansa don su taimake shi a tallafa masa don ya sake miƙewa. Sai mutum na uku shine wanda wato yana da arzikin amma sai ya ɗauki nauyin ɗawainiyar waɗansu wanda ya fi ƙarfinsa, in yayi zai taɓa jarinsa. Wani yana da bashi sai ce zan biya ma, wani bai da lafiya sai ce zan ɗauki nauyi, sai tattara su. To wannan bai zama wajibi ya yi da kuɗinsa ba, ya yi alkawari, sai je rinka nema gudumawa don ya karɓo ya tara sai ya biya wa mutane. Waɗannan su ne kaɗai, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba wani mutum da ya isa ya ƙara wa manzan Allah ko ya masa gyara a samu na huɗu. Ya ce duk wanda ya wuce haka ya ci sutu. Masu bara akan titi sun shiga cikin waɗannan. Sannan na gaba su ne kasuwanni, da kasuwar ƙauye da kasuwar ina ce wanda suke kashe hanya. Wani zai yi tafiya a sanadiyar ya awa 2, awa 3, sai ya awa 5 saboda kasuwa ta cinye hanya. Da shugabannin kasuwa da gwamnati da jami'an tsaro, duk wanda yake da hannu a ciki yana da haƙƙi da Allah Maɗaukakin sarki zai tambaya a kai. Allah akan haƙƙi ko misƙala zarratin ne haka ya ce sai yayi tambaya. Kai kuma ka san ɓata lokacin awa ɗaya ya fi ƙarfin misƙala zarratin. Ko ba haka ba ne? Idan har misƙala zarratin sai an yi tambaya, wanda ka sa shi ya makara akan bukatarsa ko sana'arsa ko makarantarsa ya ƙara awa 1 ko awa 2 sanadiyarka, ai ka san wannan ba misƙala zarratin ba ne. Sannan kuma sai na gaba shine karɓar rashawa da cin hanci da jami'an tsaro ke yi. ‘Yan sanda sun shiga ciki, ‘yan road safety sun shiga ciki, ‘yan Karota sun shiga ciki, ‘yan VIO sun shiga ciki, sojoji ma sun shiga ciki.
Mobile ma sun shiga ciki, civil defense ma sun shiga ciki, kai har ɗan ƙato da gora ma sun shiga ciki. Wannan kuma yana daga cikin abu mafi muni, shine mutum yana so ya ci wannan ni'imar ta Allah, la'allakum tahtadun, sai ka hana shi sai ya biya. Shi Allah ya bayar kyauta, ya ce a wuce, kai kuma ka ce ba zai wuce ba sai ya biya. Idan za ka tabbatar da dokar hukuma ne ya yi a ci tararsa, sashi ya biya a tura aljihun hukuma. Amma waɗannan kuɗaɗe da kake karɓa, naira 20, naira 50, naira 100, naira 500, naira 1000, ka ɗauka lissafin ya ƙare ne? Ahsahullah, Allah ya tara lissafin, wa nasuhu, kai ka manta. Ina so in baka shawara, jami'in tsaro ko duk wani mai tare mutum a hanya ya bashi kuɗi ya karɓa. Ka gana kake ka ɗauka maganar wasa ce. Idan kana so ka riƙa karɓar waɗannan kuɗaɗe, to ina baka shawara, in dai kai musulmi ne kuma za ka ji wannan nasiha, to ka riƙa ɗauko takarda, duk kuɗin da ka karɓa ka riƙa rubuta lissafin su, ka riƙa tara lissafin duka, sai ka san nawa ka karɓa, sai ka yi ɗayan uku. Ko in ka gama cin iya cinka, saboda bashi ka ci, to ka biya yau ko gobe, ka haɗa su duka, sai ka yi lissafin su, sai ka biya. Ka ji ɗaya? Hanya ta biyu ita ce, idan ka zo mutuwa, in mala'ika ya zo, ka ce ka jira ni, sai ka biya. Kuna fahimta da kyau? Hanya ta uku ita ce ka rubuta duk abin da ka yi nan, sai ka bar ma 'ya'yanka, sai ka ce ga kuɗin da na ci, sai ka faɗi ka mutu, tunda mala'ikan ba zai jira ka ba. Su sai su biya maka. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, in baka yi ɗaya daga cikin waɗannan ba, wallahi sai ka biya kuɗin nan a ranar lahira. Kuma kuɗaɗe ka karɓa na nerori, a lahira kuma ba naira. Da me za ka biya hohonka? Ka shirya ka ɗauki kayan da za ka je ka biya da shi. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka ci kuɗin talaka da guminsa, direban tasi, wani ɗan acaɓa, wani ɗan adaidaita sahu, yana ƙoƙarin haɗa waɗannan ɗari ɗari don ya cefane a gidansa. Kai kana da albashi da ake biyan ka, yana neman aikin nan da yanzu kake yi, inda zai samu da zai daina. Kai ka samu wannan dama, ka hana shi wucewa, sai ka karɓi kuɗi. Wallahi sai ka biya shi kuɗinsa. Kai kuma talaka ka jira kawai. Duk waɗannan kuɗaɗe idan ba da gangan kake bayarwa ba, da ƙarfi ake karɓa, to wannan gumin da ka sha ba a banza ba ne. Akwai garaɓasa tana zuwa ranar lahira. Abu na kusa da ƙarshe shine tabarrujin mata a kan tituna. Yana ɗaya daga cikin saɓawa Allah da rashin cika wannan ni'ima da gode wa Allah a kai, shine mace ta fito da tabarruji da tsiraici, mutane akan hanya suna ganin ta. Duk wanda ya fito kan titi sai ya samu rabonsa. Ba wanda zai fito a hau titin Allah yana tafiya face sai ya ga haram a nan ya gani a can. Kuna taimakawa bayin Allah akan su aikata haram sanadiyar shigar ku kawai. Sun fito ne don su hau hanyar Allah, la'allakum tahtadun, kuma sai suka gan ku a hanya, sai ya jawo suka ɗauki zunubi. Ba su kaɗai suka ɗauka ba, ku da kuka jawo suka ɗauka za ku raba tare. Sannan sai na ƙarshe, yara matasa masu zama a bakin titi ana hira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na hana ku zama a bakin titi. Suka ce, ya Rasulullah, ai zama a bakin titi a majalisa dole ne. In aka ce za a hana wannan akwai matsala. Sai manzon Allah sai ya ce, shikenan, in kun ce sai kun yi, to ku ba wa titi haƙƙinsa. Suka ce, menene haƙƙin titi? Ya ce, ghaddul basar, ku runtsa idon ku, kar ku rinka ganin waɗannan masu wucewa da tabarrujin nan. Don haka in kun zauna a majalisa duk ku yi haka. Na biyu, kafful adha, ku kar ku cutar kuma ku hana masu cutarwa. In ka ga wani zai overtaking, ka hana. In ka ga wani ya yi wrong parking, ka hana. Sannan kai kuma kar ka yi parking a inda za ku yi majalisa, kai kuma ka hana mutane wucewa. Kai kar ka cutar kuma kar ka bari a cutar. Wa raddu salam, duk wanda ya muku sallama kuma sai kun amsa.
Kar ku shagala da hira ana sallama ba ku ansawa. Wal amru bil ma'ruf, duk abu mai kyau in kana majalisa sai ka yi umarni a yi. Ana kiran sallah ka ce duk ku tashi mu sallah. In ka san ba za ka yi umarni da mai kyau ba, to kar ka yadda ka je majalisa. Wallahi anil munkar, in ka ga mummuna ka hana. Wani yana ciro wani abu na baka zai nuna ka ce haramun ne, sai ka zama dan hisba a wurin. In ba za ka yi haka ba, manzon Allah sai ya ce kar ka yadda ka zauna a bakin titi. Akwai sauran karatu amma lokaci ya kare. Abinda muka faɗa ne Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya kai mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.